Sa'ad ibn Abi Waqqas. Addu'a idan suka yi ta Qur'ani, kai tsaye Allah madaukakin sarki yake ansa musu. Kamar mutumin da ya yi wa Sa'ad sharri ne, ya ce bai iya sallah ba, bai rabo da adalci, bai kaza. Sa'ad dan Abi Waqqas ya mishi mugun addu'a cewa Allah ya jarabce shi kuma ya tsawaita rayuwar shi. Sai da mutumin nan ya rayu shekaru waɗanda suke masu yawa, kuma Allah ya haɗa shi da jaraba. In aka yi mishi magana ce shehun maftunun asabatni da'watu Sa'ad, cewa ni dattijo ne wanda aka fitina aka jaraba, ba komai ba ne ba, addu'a Sa'ad dan Abi Waqqas ne shafe ni. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na ga karama Allah madaukakin sarki ita ma yana gudanar da ita a bisa hannun salihan bayi. Duk mutumin da ya zo muku da wani abu ya ce karama ce, to abubuwa biyu shi za ku duba. Shin mutum ne wanda yake musulmi, sannan kuma yana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun ya gudanu a hannun shi? Domin waliyin Allah shine wanda karama ke gudanuwa a hannun shi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kuma ba sharadi ba ne dan kai wali ne dole sai kana da karama da za ta gudana a hannunka. Ta iya yiwa mutum yana da karama ma bai taɓa sani ba, har yanzu ba za a sani ba. Amma karama ba da awata ake ba. A ce mutum ya tara mutane ya ce yau ku zo zan gudanar muku da abu kaza, zan daga muku tafi da haƙori, zan kunna wuta in shiga ciki, zan kunna mota ba kowa a cikin, ba ta umarni ta je ta dawo ta rima ta gaba. Duk waɗannan abubuwan da ya kira ku sani shaidani ne, ba wai wani karama ba ce tashi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai Allah maɗaukin sarki ta zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya, an ƙawata ma waɗanda suke kafirai rayuwar duniya, wa yaskharuna min alladhina amanu, alhali gashi suna yin isgilanci ga wanda suka yi imani. Wallazina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah, sani duk mutanen da suka yi takawa to suna sama da sauran tashin al-qiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, lalle Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Faɗin Allah maɗaukin sarki ne ke cewa zuyyina mabniyun ala man lam yusamma fa'iluhu, ma'ana an gina shi ne akan wanda ba a faɗi fa'ilin nashi ba. Muna fahimta? Zuyyina, an ƙawata ma waɗanda suke kafirai. To waye ƙawata da? Malamai suka ce eh, za ka iya ɗaukar abubuwa guda biyu. Na farko, kai tsaye za ka iya cewa Allah Maɗaukakin sarki ne ya ƙawata musu. Na biyu kuma za ka iya cewa shaiɗan ne ya ƙawata musu. Faɗin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata musu, Allah yake cewa innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Cewa waɗanda suka kafirce ko ba su imani da lahira, zayyana lahum a'malahum, sai musu Allah Maɗaukakin sarki muka ƙawata musu ayyukansu, fahum ya'mahuna, suna da suna taɓa gauriya. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata musu ayyukansu har ya batar da su akan wannan? Saboda asali su ne suka fara bacewa. Domin Allah Maɗaukakin sarki la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Asali sai ka fara wa Allah laifi ne, laifin nan naka sai ja, sai Allah Maɗaukakin sarki ya batar da kai sanadiyar laifin naka ko wani mummuna aiki da ka aikata. Misali faɗin Allah falamma asafuna taqamna minhum wa aghraqnahum ajma'in. Kaga sai yadda suka fusata Allah ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki fansa a kansu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Ko kuma faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai ce wala takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum. To da haka kun ga asalin ɗan adam sai ya fara kaucewa ne, sai Allah maɗaukin sarki zai jarabce shi. Wannan a bisa fassarar waɗanda suka ce lamirin nan ko kuma wanda aka ɓoye sunan shi ne Allah maɗaukin sarki. Na biyu kuma suka ce shaiɗan ne. Dalilin faɗin Allah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'ani as-sabil wa hum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ardi wa ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna. Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. To a nan wa zayyana lahum ash-shaytan, shaytan shine wanda ya ƙawata musu ayyukan nasu.
Fasaddahu 'an sabil, so ya toshe musu kafan bin tafarki na daidai, wa hum la yahtadun, suka zama shi ne ba. To kun ga a wancan ayar Allah madaukakin sarki sai ya nuna cewa Allah ne ya zayyana musu ayyukan nasu. A wannan ayar kuma Allah madaukakin sarki sai ya bayyana cewa shaytan ne. To babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Allah ya gafarta mishi, shi yake cewa babu cin karo tsakanin waɗannan ayoyi. Asali Allah madaukakin sarki sai ya kaddara haka ne, amma wane ne ya mubasharanci yayi aikin na ƙawata musu? Sai aka ce shedan ne. Muna fahimta? Allah shi ya kaddara, to shedan sai zo ya mubasharanci ƙawata musu rayuwar duniya gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Har yau faɗin Allah da ke ta zuyyina lil ladina kafaru, anan Allah ke cewa an ƙawata ma waɗanda suke kafirai, an ƙawata ma waɗanda suke kafirai. A ayatul suratul Ali Imran kuma sai Allah yake cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati. Wasu malamai su suke cewa annas da yazo cikin suratu Ali Imran yana nufin alladhina kafaru, domin am ne urida bihi khas. Duk da cewa Allah ya ce zuyyina lin-nasi, ai an ƙawata wa mutane, su wani mutane kafirai kenan. Wasu kuma malamai suka ɗauke shi a am ɗin shi gaba ɗaya. Na haka zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya, al hayatud dunya shine na'ibu fa'il din ad-dunya. Muna fahimta me yasa ake kiran da duniya da ad-dunya? Muna fahimta, suke cewa shine widdul ulu, ad-dunya al-fu'la. Muna fahimta, akan wazanin fu'la ne ana kiran duniya da ad-dunya ne. Muna fahimta, saboda widdul ulu abu ne wanda yake kishiyantar maɗaukakin abu, ma'ana duniyar makaskantacciya ce, kaskantacciya ne, abu ne wacce take ƙasa. To me yasa ake kiranta da duniya? Malamai suke cewa saboda dalili guda biyu ne. Na farko, in ma ya kasance saboda ta riga yi lahira. Na biyu kuma saboda martabar na ƙasa. Idan ka ɗauka a matsayin cewa saboda ta riga yi lahira ne, ai abu ne, ilimi ne wanda yake a fili, ba ka buƙatar a kawo maka ayin Ƙur'ani ko hadisi wanda za a ce daga duniya sai ne sai lahira. Ko kana buƙata? Ba ka buƙata. Na biyu, idan ka tafi akan cewa saboda ita martabanta a ƙasa yake, malamai sai suka kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la mawdi'u sawti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Annabi yake cewa wajen da ɗayan ku zai ajiye bulalan dokin shi a aljanna, wajen da zai ajiye bulalan dokin shi a aljanna, to ta fi alheri akan duniya da abin da ke cikin ta. Inda kawai ɗayan ku zai ajiye bulalan doki, haka manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Allah ya ce zuyyina lil ladina kafaru al-hayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Wannan hali jimlar na haliya ce, ma'ana alhali suna isgiranci ga waɗanda suka yi imani. Waɗanda suke kafirai suna isgiranci ga mu'minai. Malamai suke cewa in ma ya kasance isgilancin da suke wa mu'minai saboda su mu'minai ba su damu da lahira ba da duniya ba. Muna fahimta, suna al'amarinsu na lahira ne. Duk abin da suka samu a duniya, to suna ɗaukar wannan abin ne su aiwatar da shi da zai amfane su a lahirarsu. Ba su damu da duniya ba. Muna fahimta? Ko kuma su ne musu izgilanci ne saboda sun fi su kuɗi, sun fi su dukiya, sun fi su mukamai, sun fi su ɗaukakuwa. Shi yasa Allah ke cewa innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Waɗanda suke mujrimai suna yi wa waɗanda suke mu'minai dariya. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Su ne musu izgilanci kai tsaye, su tsine musu albarka, su yi musu dariya. In suka ga al'amarin ka kaɗai lahira ka fuskanta, muna fahimta, sai su riƙa maka dariya. Ko kuma ya kasance saboda Allah maɗaukin sarki ya ba su muƙami, ya ɗaukaka su fiye da kai, ya ba su motoci, ya ba su gidaje, ya ba su kaza, to sai su riƙa muku dariya, su ne muku.
Izgilanci cewa imanin naku ma gashi bai amfani ku da komai ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hakaito mana irin izgilancin da hatta suke wa junansu da mu a cikin Alƙur'ani a wajaje da dama, musamman idan ka koma cikin suratul Zukhruf, faɗin Allah: wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ma janyo ta.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Na'am.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Na'am. ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات.
ورفعنا فوقهم ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
ورفعنا بعضهم ورحمة ربك
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Kunji da Allah madaukakin sarki ke cewa: wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai me yasa da Allah madaukakin sarki ya tashi saukar da Qur'ani, muna fahimta, wai me yasa bai saukar a manya manyan gidajen nan guda biyu ba, ko kai alƙalin nan guda biyu ba? Me yasa ya saukar a kan manzon Allah? Ko to challenge Allah madaukakin sarki ba da kashin ka zuwa gaba, duk wanda ya shigo zuwa gaba, ko kun san ka'idar karatu. Ana fahimta? Kuma kwamitin din da na sa babu aiki, ba na son sai na katse karatu in yi wannan magana. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai me yasa da Allah ya tashi saukar da alqur'ani bai saukar akan waɗannan manya-manyan alƙarai guda biyu ba? Sai Allah ya ce: ahum yaqsimuna rahmat rabbika? Wai rahama ubangijin ka su ne suke da alhakin raba ta ne? Su suke da alhakin ba da annabta ne? Sai Allah ya ce: nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Yace rayuwarsu ta duniya abinda za su samu mu muka rarraba. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, sai muka daga sashin su akan sashi, kowa muka bashi daraja, wasu suka fi daraja, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, in ma isgilanci za su yi wa junansu. Allah ce: wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Amma kun ga rahamar ubangiji ka yafi alheri fiye da duk abin da suka tara. To kun ga anan Allah madaukin sarki sai ishara akan al'amarin duniya ne suke wa junansu isgilanci. To in ka koma cikin suratul mu'minun kuma, sai Allah madaukin sarki yake labarta mana irin isgilancin da suke wa mu'minai. Allah yake ba su labarin cewa ai a duniya ga abin da kuke ci, saboda azaba ne suke ciki. Allah ce: hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Na'am.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Na'am.
كلا.
Na'am.
إنها كلمة هو قائلها.
Na'am. Wa min wara'ihim.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Na'am. Fa idza nufiqa fi as-sur.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Me za su ce?
تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
ربنا أخرجنا منها.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
قال اخسئوا فيها.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
إنه كان فريق من
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا.
Na'am.
فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To ya iso wajen sai ce me?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم منهم ذكري.
فاتخذتموهم.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم منهم.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
To kun ji Allah. Tun daga faɗin Allah maɗaukin sarki ta tare da kafirai, ya ce hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin su, sai ce Ubangiji a mai da ni duniya. Muna fahimta, a ƙyale da a tsawaita min rayuwa. La'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ce wallahi zan aikata aikin alheri cikin duk abin da ka bani dama, shekarun da aka ƙara mu zan aiki alheri. Allah ce kalla innaha kalimatu huwa qailuha, ya ce wannan kalmomi ne kawai da ke faɗi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Sai Allah ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalu. Idan aka hura ƙaho ko na kiyama, wallahi babu wani dangantaka tsakaninsu, babu dangantaka. Duk abin da ya kasance tsakanin ku ba za ku haɗu ba, kowa sai jin haushin kowa yake. Ce faman faqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin shi ya nauye da aikin alheri, to ya ɗauka shi, ya samu rabo. Amma wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum wa fi jahannama wa hum fi jahannama kalihun, talfahu wujuhum nar wa hum fiha kalihun. Haka ne. To har sai Allah maɗaukin sarki labartawa wai me ya faru ne. Yace innahu kana fariqun min ibadi, akwai wasu sashi na bayina, ya na rabbana, su abin da suka duko ba suna faɗi shi ne sashi a Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana rahama, wa anta khairur rahimin. Sun dukufa ne, sun fuskanci lahira, sun fuskanci Allah, amma sai Allah ce fattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka ɗauke su abun mai musu izini, hatta asawkum bi wa kuntum minhum tadhakun, kuna musu dariya. To kun ga wannan ya kama da faɗin Allah, innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Su mujrimai dariya suke yi mu'mini, gani suke aikin banza suke, gani suke imanin da kuka yi da Allah maɗaukin sarki, ku fito ku ce lallai lallai sai an yi tauhidi na rububiyya, sai an yi tauhidi na uluhiyya, sai an yi tauhidi na asma'u was sifat, lallai sai an bauta Allah shi kadai, lallai sai an yi sallah, sai an yi azumi, sai an yi zakka, sai an yi aikin hajji, lallai sai an bi sunna, sai an bi kaza. Sai su ga mu da ce haba da Allah, jibe su, jibe su masu sa kaza, jibe su masu barin kaza, jubiyar da suka mana me ya tsina na mu. Allah ce fattakhadtuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Yace inni jazaituhum yawma bima sabaru annahum faizun. Yace yau ɗin nan ko zan saka musu. Muna fahimta, zan saka musu saboda sun yi haƙuri, na haka sun ɗauki kashi, sun ɗaura mu. Kun ga irin waɗannan isgilancin hatta Yahudawa sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo, maimakon su ce wa manzon Allah unzurna, sai su ce ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din.
Yasa Allah ke cewa min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون
An mawadhi'i ne.
عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا.
Na'am.
ويقولون سمعنا وعصينا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم.
A ina aika ina ba ka ba ne. Wasma.
ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Na'am. To kun ji Allah ya ce min alladhina hadu, daga cikin Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, za su riƙa canza kalma daga bigiranta, hatta yadda suke furta ta sai sun yi ta don isgilanci da cin mutunci. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i wa yaquluna sami'na, sai su riƙa cewa mun ji, mun fahimta, wa asaina, amma fa ba za mu yi ba, mun saba. Dan ji kau mun ji, dan fahimta mun fahimta. Yace wa asaina, amma ba za mu ba. Wasma' ghayra musma'in wa ra'ina, sai suka ce wa manzon Allah ra'ina, suna ce mishi wawan cikin mu. Layyan bi alsinati wa ta'ana fi din, saboda suka ga addini. To kun ga irin waɗannan kalmomi suna yawo da yawa a cikin mu fa a yanzu ba. Izgilanci ga addini, as-sukhriya, tauye da daraje da tauye wa darajar waɗanda suka yi imani da Allah. Duk muna cike da waɗannan abubuwa. Yanzu mutanen Annabi Nuhu, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya ƙera kwale-kwale, jirgin ruwan da zai hau domin a tseratar da muminai, me suke mishi? Allah ya ce wa yasna'ul fulka.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Na'am.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
To kun ji da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi ya ƙera jirgin ruwa. Muna fahimta? To yana ƙerawa sai su koma suka ce a yanzu wannan kuma annabin Allah ya koma kafirci, daga wa'azi abu Allah kuma ya koma ƙere-ƙere. Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin suka wuce sai suka mishi izgilanci, sai ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kun yi mana izgilanci yau, to wallahi gobe ma mu ma za mu yi kamar yadda kuka yi haka za mu yi gobe. To ko ba ku sani ba, a kiyama fa duk wannan isgilancin da suke wa muminai, muna fahimta, wallahi sai an wa kafirai isgilancin nan. A lokacin da za su ce ku ba mu hasken ku ɗan jira mu ɗan ɗoka na hasken ku mana. Allah ba za ka tuna ayan? Wa zai tuna mishi? Yawma yaqulu al-munafiquna.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب.
Na'am.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Yunadunahu.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم
Na'am.
وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم
Ku saurare mu, naqtabis min nurikum, dan mu kokana daga hasken ku. Sai Allah ce qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Mu'mini sai ce musu, a ku koma bayan ku je ku nemo hasken ku. Ku koma baya ku je ku nemo hasken ku, ma'ana ku koma duniya ku je ku yi aiki, saboda kuma ku sami haske a dan mu aiki muka yi Allah ya ba mu hasken nan. Wa duba bainahum bisurin lahu babu batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab yunaduna sai su alam nakum ma'akum, ba tare da ku muke a duniya ba? Qalu bala, sai ƙwarai da gaske, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wa irtabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a Allah wa gharrakum billahi al-gharur. Shi yasa za mu zo ku ji maganganun magabata. Wallahi duniya aiki ake yi, lahira kuma hisabi. To a nan babban malamin Ibn Kathiri, Allah ya gafarta mishi, yace thumma akhbara ta'ala an tazyinihi al-haya ad-dunya lil-kafirina alladhina radu biha wa tuma'annu ilayha. Yace sai Allah madaukin sarki ya ba mu labarin yadda ya kayata wa kafirai rayuwar duniya, wa radu biha, suka yarda da ita, wa tuma'annu biha ilaiha, hankalinsu ya kwanta zuwa ga duniya, ba abin da ya shafe su da kiyama. Duk mutumin kuwa da ya yarda da rayuwar duniya kaɗai, to yana cikin matsala, domin Allah haka ya larabta mana cewa yana cikin matsala. Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha. Muna fahimta? Allah ya ce duk mutumin da innal ladina la yarjuna liqa'ana, wanda baya fatan ya haɗu da mu, wa radu bil hayati dunya, ya yadda da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, sa'annan kuma ya nutsu da ita, wallazina hum an ayatina ghafilun, wanda kuma suka gafala daga ayoyin Allah ya ce ulaika ma'wahum nar wa ulaika ma'wahum jahannam ya kanu yaksibun. Matattara wannan ita ce wutar jahannama. Ko kun san cewa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ya wayi gari bai karanta alal aqalli ayoyi 10 na Alqur'ani ba, za a rubuta shi gaba da ka wayi gari tun mutuwar rana har faɗuwar ta ba karanta ayoyi 10 ba, to kai tsaye an rubuta ka cikin gafalallu, ka gafala da garin Allah. To a nan Ibn Kathir yake cewa kuma akhbara ta'ala an tazyinihi al-haya ad-dunya lil kafirin, cewa Allah madaukakin sarki a nan ya ba mu labarin yadda ya ƙawata ma kafirai rayuwar duniya ne, wa tuma'annu ilaiha, sa'annan suka ji sun yadda da ita, wa ja'ama'ul amwala, suka tara dukiya, wa mana'uha an masarifiha allati umiru biha mimma yurdi Allah anhu. Suka tara duniya, suka tara dukiya, dukiyar nan da suka tara kawai sai suke gudanar da ita a bisa son rayukansu, ba su damu da haƙƙin Allah da abin da zai yarda da Allah a cikin dukiyarsu ba. Shi yasa kusan duniyar nan da mai Allah ya siffanta ta, yace innamal hayat, i'lamu annama al hayatud dunya la'ibun wa lahu. Karanta.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Kamathali ghaythin.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا. ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukakin sarki cewa i'lamu, ku sani, annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, cewa rayuwar duniya wallahi kamar wasa ne, wa zinatu, da kyale-kyale, wa tafakhurun bainakum, da kuma mai alfahari a tsakaninku.
Ai wani shine dan wani, ai wani ya taɓa minista, ai wani shine shugaban ƙasa, ai wani shine kaza. Wa takathurun bil amwali wal aulad, da kuma neman tara dukiya da iya zuriya. Duk waɗannan abun da Allah ya tara sai ce kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Yace kamar misalin ruwan sama ne fa da ya sauko. Muna fahimta? Wanda manomi shine al-kuffara na manoma. Muna fahimta? Manomi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Ai ruwa amfanin gona da ya banya su fito su haɓaka ya burge shi ya ƙayatar da shi, to thumma yakunu hutama, daga baya sai su dawo sai su yashi su bushe. Kamar misalin duniya kenan fa, yadda ake ruwa kaga yabanya ta fito, ciyawa ta fito, kayi shuka ya fito ya haɓaka, daga baya suke komawa karma, haka ne? Ya ce wallahi misalin duniya kenan, ko fito kuna ta ƙayatuwa da abubuwan kawa na duniya, tara dukiya, tara iyali. Ma fahimta? Ya ce kamar falin ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu ce thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Ya ce wa fil akhirati azabun shadid. Ya ce a lahira kuma akwai azaba mai tsananin tsiya. Sai ce wa maghfiratun min Allah wa ridwan, amma kuma akwai gafara daga Allah madaukakin sarki, akwai yarda ta Allah. Ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya ce rayuwar duniya gaba ɗaya ba komai ba ne, kawai ruɗu ne wallahi, duk ruɗani ne. Sai Allah ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard, ya ce u'iddat lil ladina amanu billahi wa rasulihi. Yace ku yi rigegeniya, ku gaggawa wajen neman gafarar Ubangiji, ku sani kuma ku nemi aljanna, da kuma ku yi gaggawa wajen neman aljanna wanda faɗinta ka ardi samai wal ard, kamar faɗin samai da ƙasai ne. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rasulihi, an tattale ta ne asalin ga wanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Allah ce zalika fadlullah yuti man yasha'u. Don haka a nan sai ma da yake cewa sun yadda da rayuwar duniya, suka tara dukiya, wa mana'uha an masalihi allati umiru biha mimma yurdi Allah anhu, sai suka ki karkatar da dukiyarsu wajen da Allah ya umarce su su aikatar da ita akan abin da zai yarda da Allah, sai suka yi. Wasakharu min alladhina amanu alladhina a'radu anha, su waɗanda suke mu'minai sun kawar da kansu daga duniya, ba wai ba sa rayuwa a ciki ba, a suna rayuwa a ciki, amma suna rayuwa a cikin ta ne daidai buƙatuwarsu. Shi sa Imamu Nawawi haka yi waƙe a cikin Riyadus Salihin, ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا فتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا. Yace ya saurawa yawa نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، sai ce mi ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al'amal fiha sufuna. Yace inna lillahi ibadan futana, ya ce Allah yana da wasu bayi waɗanda suke masu kaifin tunani da basira. Yace tallaqu fi dunya wa khafu fitna, ya ce sun saki duniya sun mata saki uku saboda sun ji tsoron fitina. Yace nazaru fiha falamma alimu, ya ce sun tsaya sun yi tunani a cikin sai suka san cewa annaha laysat li hayyin watana, suka san cewa tabbas duniya ba wajen zaman rayayye ba ne ba. Yau ɗin nan an samu mutanen da suka rasu, jiya an samu, shekaran jiya an samu, shekaran jiya wancan an samu, kullum ana samu. Sun san cewa lallai duniya ba wajen zaman mai rai ba ne, in dai har kana rai na rantse da Allah sai ka mutu. Da suka fahimci haka sai su ce ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka sa duniya ta zama musu ne kwale-kwale ko kuma kamar ruwa, kamar teku. Sai suka riƙe kyawawan ayyuka su zama musu jiragen ruwa da za su ga tafiya a cikinta. Kullum aiki kyakkyawa suke nagartacce, saboda duniya ba madawwama mace ba, ba ka taɓa dawwama a duniya ba. Yace wa sakharu min alladhina amanu alladhina a'radu anha, waɗanda suka Da kai daga sheki aya a duniya, to sai suka koma su nemi su izgilanci. Wa anfaqu ma hasala lahum minha fi ta'ati rabbihim. Waɗanda kafiran da suke wa izgilanci su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu wajen yi wa Ubangiji sada'a. Wa bazalu ibtigha'a wajhillah, suka yada dukiyarsu da kyawawan ayyuka don su haɗu da fuskar Allah. فلهذا فازوا بالمقام الأسعد والحظ وأوفر يوم معاد. Shi yasa sai suka rabauta, muna fahimta, da mukami mafi girma da rabo mafi tsoka ran tashin kiyama. Faqalu fawqa ulaika fi mahsharihim wa mansharihim, sai suka kasance a saman waɗannan kafiran ran tashin kiyama, sai kasance su ne maɗaukaka, su ne wanda Allah zai wa rahama. Yanzu ko kun san cewa su ma mu'mini za su yi kafirai dariya ran tashin kiyama? Karanto innal ladina ajramu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kun ji sun ma mu'minai dariya a duniya ko? Wa idza marru bihim.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Wa idza inqalabu.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Wa idza ra'awhum qalu.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Na'am.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Na'am, fal yawmal ladina.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
To kun ji ko? Kun ji ko? Su ma mu'mini za su yi kafirai dariya ko ba su yi ba? Za su yi a tashin kiyama. Dan haka kan ku yadda, shi yasa Annabi Nuhu ya ce fa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna. In kuma na izgilanci, wallahi kuma akwai ranar da za ku yi muku izgilanci kamar yadda kuke bara. Yanzu kun san daga cikin izgilancin sun ce anu'minu laka wattaba'aka al-awwalun. Masu kuɗi masu kima suna ganin cewa su kafirai ne sun yi kaza, su ya za mu yi imani da kai bayan makaskanta suke imani da kai? Ba sa cikin Millionaires Club ko Billionaires Club, ba sa cikin waye, ba sa cikin waye. A ta ya kawai za mu shigo cikin su mu cakuɗi ne da su? Sallah ce fa yawmal ladina amanu min kufari yadhakun ala al-ara'iki yanzuruna. Suna kan karagan mulkin sa ba suna yi kafirai dariya, suna cikin ni'imar Allah suna yi kafirai dariya. Dan haka kada ka taba zama ka cikin zama cikin waɗanda zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Sai ma da yake cewa fastaqarru fi darajati fi a'la al-illiyina. Da haka su waɗanda suke mu'minai sai suka tabbata a daraja mafi koli a aljanna. Wa khalada ulaika fi darki ko fi darakati fi asfali safilina. Waɗancan kuma sai suka shiga ƙasan wuta suna cin azabar Allah. ولهذا قال تعالى، شيء سألك cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukin sarki yana azurta wanda ya so ba tare da ƙididdiga ba. An yarzuqu man yasha'u min khalqihi. Allah madaukin sarki yana azurta wanda ya so cikin bayansa halittunsa. Wa yu'tihi ata'an kathira, sai Allah ya bashi kyauta mai yawa, jazilan bila hasrin wala ta'dadin fi dunya wal akhirah. Sai Allah ya azurta shi da dukiya da kyauta mai tarin yawa wanda ba za a iya ƙididdigewa ba a duniya da lahira. Amma ko kun san cewa mizanin awo akan cewa Allah yana son ka ko baya son ka ba tare da dukiya ba ce ba? Mun fahimci magana? Ba dukiya ba ce, ba lafiya ba ne, ba mukami ba ne, ba matsayi ba ne ba. Ba su ne mizanin awo akan cewa Allah yana son ko baya son ka ba. Menene mizanin awo? Shine imanin ka. Wanda Allah maɗaukin sarki sai ya faɗa mana wannan ƙarar a cikin suratul al-fajr ko suratul fajr. Yake cewa fa ammal insanu, na'am.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه
Idza mabtalahu, in ko Allah ya jarabe shi, kun ga duka jaraba ne. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, ya ce amma wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu, Allah sai ya takaita mishi arziki shi, ya takura mishi arziki shi, fa yaqulu rabbi ahana, sai ce me? Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ce kalla, ce wallahi al'amarin ba haka yake ba. Idan Allah maɗauki sarki ya baka dukiya, ka sani jarabawa ce. Idan Allah maɗauki sarki ya baka talauci ko ya talauta ka, shi ma ne jarabawa ne. Shi yasa Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Yace muna jaraba ku ne idan mun ba ku alheri. Idan mun jarabe ku akasin alheri ma ne jarabawa ce gare ku. Dan haka tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ce alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan kyakkyawan aiki shine ke tattabarin wa Allah ne ke so, wani Allah bai so cikin ku. Yanzu ba ku ganin wanda Allah ya fi jaraba a duniya annabi ne? Ashaddul bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Yanzu a cikin nan tsakani da Allah, a cikin wane ne aka taɓa kwana 30 a gidan shi ba ɗaura girki ba? 30. Babu. Yau a samu da daɗi, gobe a samu ba daɗi, haka ne? Jibin babu a haƙura, gata sai ga Allah ya buɗo maka, haka ne? Haka ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata guda a gidan shi ba ɗaura abinci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ninki nawa na ciwon kai Allah ke ba annabi? In kai kana da ciwon kai, ciwon kan da Allah ke baka ninki nawa ke dawa annabi? Shi yasa wanda Allah ya fi jaraba a duniya annabawa ne. Thumma al-amsal fal amsal, sai wanda kuma yake da ƙarfin imani, sai wanda bai kai shi ba. Sai shi yasa in kaga Allah baya jaraba ka, to Allah shi kiyaye. Kila imanin ka dai wala kuma sai a hankali. Dan haka ka wayi gari baka da ko sisi, jarabawa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan haka Allah maɗaukin sarki bai sa mizanin wanda yake so da wanda baya so a arziki ba. Inda Allah maɗaukin sarki ya sa mizanin wanda yake so da wanda bai so arziki, na rantsi da Allah kafiri kuma babu zai sha duniya ba. Muna fahimta, kafiri kuma ba zai sha ba. Don haka ma da yake cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kama ja'a fi hadithi Ibnu Adam anfiq unfiq alayka. Kamar yadda zuwa cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, hadisi kursi, yake cewa Allah madaukin sarki ce yabna Adam, ya kai dan Adam, anfiq, ka ciyar, unfiq alayka. Duk idan ka ciyar sai Allah ya ciyar maka. Ka ɗauki dukiyar ka ciyar, to Allah madaukin sarki zai mai maka gurbin wannan dukiyar taka. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yake cewa anfiq Bilal wala takhsha min bil arsh iqlala. Yace ya kai Bilal, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kada ka taɓa jin tsoron cewa Allah ya tashi baka zai baka kaɗan. Allah ba zai taɓa tauye maka darajar dukiyarka. Kai ta ciyarwa, yi ta ba da sadaka, yi ta ciyarwa. Wa qala ta'ala, kuma ya ce Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka ciyar, Allah sai ya mai maka gurbin shi. Duk abin da ka ciyar sai Allah ya mai maka gurbin wannan. Wa fi sahih anna malakaini, hadith ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa malaiku yanzilani min as-sama'i sabihata kullu yawmin. Mala'iku suna sakkowa da asuban duk ranar duniya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa Allah ka mai mishi gurbin abin da ya ciyarwa. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, duk wanda ya kame ya damƙe bai ciyarwa, ya Ubangiji, ya Allah, ka wulaƙanta dukiyar shi, ka sa mishi asara da talauci a dukiyar shi. Yanzu kun ji wannan addu'a mala'iku ne duk rana ta Allah sai su sako, safe da safiyar duk ranar Allah sai su sako. Malai ke cewa fi sahih, kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya kulu ya ibn Adam, Allah madauki sai ce ya kai dan Adam, ma ya kulu ibn Adam, afwan, ya kulu ibn Sallallahu alaihi wasallam cewa ɗan adam yana cewa mali mali, da an taɓa shi ce dukiya ta ce, da an taɓa shi ce gidana na waje kaza, da an taɓa shi ce motocin haya na, da an taɓa shi ce store store ɗina, da an taɓa shi ce kayayyaki na, haka ne mali mali, haka ɗan adam zai ga cewa. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita wa labista wa fa'ablaita wa ma tasaddaqta fa amdaita. Sai annabi ya ce ai baka da wata dukiya kaf a duniyar nan, kaf baka da wata dukiya illa ma akalta fa afnaita, sai abin da ka ci. Dukiyarka shine kadai abin da ka ci cikin miliyoyin kuɗi ko biliyoyin kuɗin da ka mallaka, abin da ka yabo ka ci wallahi shine dukiyarka. Duk abin da ba ci ba dukiyarka sunan shi ba. Wala bista fa ablaita, ko kuma kame ka sa a jikinka ka tsofar da shi, wa ma tasaddaqta fa amdaita, ko kuma abin da kai sadaka kuma ka zartar da wannan sadaka, wannan shine kadai dukiyarka. Shi yasa dukiya ba ta da amfani idan ba amfani da ita kai ba. Kada ka yadda ka zama bawan dukiya, ka sa dukiyarka ta zama baiwarka, domin ka fita ne ka je ka nema. Allah maɗaukin sarki idan ya wa ɗan adam ni'ima yana so ya gani ni'ima a jikin ɗan adam. Ba ce kai almubazzaranci ba, amma ka sani abin da ka ci fa shine naka, tufafin da ka sa shine naka, motar da ka siya kana amfani da kana hawa shine morarka da dukiyar, abin da kai sadaka da shi ka tura a matsayin saƙon kiyamanka shine naka. Wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nas. Annabi ya ce amma duk abin da ba wannan ba wallahi ka sani za ka tafi ne ka bar shi ga mutane. Dan haka ina amfanin a ce kai miloniya ne, ba a gani, ba ka ci, ba ka sadaka, ba ka zakka, ina amfanin haka? Fi Musnad Imam Ahmad an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya daru man la dara la, wa malu man la mala la, wa la yajma'u man la aqla la. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan mun zo gobe sai mu tashi akan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.